Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kafin mu je hutun rabin lokaci, na bayyana muku cewar muna tare da Comrade wato Rufa'i Balarabe, wanda yake dan siyasa ne kuma mai shari'a kan al'amarin yau da kullum. Comrade, barka da shigowa.
Jama'a, assalamu alaikum.
To, alaikum salam rahmatullah. A kafin mu je mu a yanzu, labarin da yake shigo mana da dumi sa yana nuna cewar akwai labarin da yake nuna cewar wato an yi wato an sace ɗaliban wato a jami'ar wato ta jihar ta Dutsen Ma da ke jihar wato a Katsina, wanda ake cewa wato 'yan bindiga sun sace wato kimanin ɗalibai mata biyar na jami'ar da ke Dutsen Ma a jihar Katsina, inda aka gano cewa ya faru ne a cikin dare da misalin ƙarfe 2 a ɗakunan kwanan ɗaliban da ke wato kama a jan makarantar da dai haka. To, sai mu ce Allah ya sauke. To, amin summa amin. To, a comrade, mun san cewar kai ba masanin shari'a ba ne, ba kuma shari'a ba layinka ba ne a matsayinka na ɗan ƙasa kuma ɗan siyasa kuma wanda kake tare da al'umma kuma kake Najeriya kuma kake ganin al'amura suke da faruwa, wanda kana da 'yancin faɗin albarkacin bakinka ko kuma yin tsokaci dangane da al'amura da suke wakana. Yanzu yanzu ga turka-turka ya ballo, wanda bayan wato a kammala zaɓen shekarar 2023, Alhaji Atiku Abubakar na ɗan takarar jam'iyyar PDP ya kalubalanci nasarar shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a gaban kuliya, inda ya tume shi da wasu laifuka da kuma ingancin rashin zaɓe. Daga baya kuma aka kawo batun rashin kammala karatun jami'a na shi wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma takaddun jami'an nan su ya gabatar wa ita hukumar zaɓe mai zaman kanta. Bayan ɗaukar lokaci da bincike da kuma nazarin waɗannan takaddu, zuwa yanzu ya tabbata an gano cewa waɗannan takaddu an samu kusakurai, ba daidai ba ne, ma'ana takaddun bogi aka mika ita hukumar zaɓe mai zaman kanta. A matsayinka na ɗan ƙasa kuma ɗan siyasa, wannan abun ya kake kallon sa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wato gaskiyar magana, ba zan manta ba. A lokacin muna jami'a a shekara ta ƙarshe shine aka dawo demokradiyya. Akwai wato yayan wani abokinmu. Gaskiya a lokacin ban ma san demokradiyya sosai ba. A lokacin aka fara.
Tunda sabuwa ce a lokacin.
Sabuwa ce. Ana ta masa munna wansa ya zama speaker.
Na'am, kakakin majalisa.
Kakakin majalisa. Wannan farkon dawowar demokradiyya.
Na'am, a can jihar Kano?
A jihar Kano, ai dan jihar Kano ne. Buhari.
Na'am. Salisu Buhari.
Salisu shi ya fara zama speaker. Kuma albishirinka, wato matashi ne mai karsashi, mai kuma wato duk abin da ya sa a gabansa sai ya cimma burinsa.
Masha Allah.
To irin wannan matsalar ta Takaddun da suke na bogi da kai abubuwan da suke ba haka ba, shi ya kawo ƙarshen siyasarsa.
ta same shi. Subhanallah.
Don a halin yanzu magana da muke yi, ba ma ya siyasar, in ma kuma yana yi, ba irin wacce ya kamata a ce a matsayinsa da shi ya fara yin speaker bayan dawowar demokradiyya.
Yana yi. Wanda aka sani
Duk gwagwarmayar da aka yi aka gama aka dawo, shi ya san yadda ya shiga ya fita ya zama speaker. Kaga ko ai ba ƙarami ba ne, amma wannan abun shi ya kai shi ƙasa. Ana ji ana gani, Obasanjo yana son sa, 'yan majalisa suna son sa, suna kuka. Haka aka haƙura saboda irin wannan matsalar yanzu da muke fama da ita. To ni dai tun a lokacin na
Ɗauki darasi.
Na ga darasi, na zaci kuma cewar sauran al'umma ma gaba ɗaya za su ɗau darasi. Kuma kaga ai irin haka ɗin ya ƙara faruwa. To saboda haka wannan dambarma da ake ta yi akan takardun shugaban ƙasa, wanda kuma an tura wa ita waccan jami'a
Na'am, ta Chicago.
Ta in za mu faɗi CSU ake kiran, kaga ya zama ca sa u da Hausa kenan. Wannan makaranta an tambaye ta kuma ta fitar da Bayanai kan cewar eh, Ya yi wannan makaranta kuma gashi suna da result ɗinsa.
bayanai.
To amma matsalar shine wanda kuma ya kai wajen wato hukumar zaɓe ba wannan ɗin ba ne. To kaga an samu matsala ta yanzu. Abin tambaye shine wannan ɗin da ya kai wajen hukumar zaɓe, duk da cewar ita wannan makaranta babban rijistara ɗinta ya tabbatar kuma ya yi rantsuwa cewa gashe. To wannan abun, kamar yadda ka sani, yanzu ana matakin ƙarshe na shari'a. Wato kotun Allah ya isa.
Eh, Supreme Court.
Supreme Court. Kotun Allah ya isa kenan. In ta yanke shi kenan, an gama. Yanzu ita 'yan ƙasa ga baki ɗaya suka tsirawa ido a ga cewar yana ɗaya daga cikin daman abin da su PDP ƙarƙashin jagorancin shi mai girma dan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar suke nema, cewa wannan abin da ya kawo ba daidai ba ne, kuma suka gaya kotu suke neman, duk da dai kotu ta watsar da wannan abu, su kuma sun je Supreme Court. To yanzu 'yan ƙasa sun tsira ido su ga yaya waɗannan alƙalai. Ita wannan kotu ta Allah ya isa, kamar yadda na ji lauyoyi wasu suna faɗa, wato suna cewa wai is an administrative court. Wai ba kotu ce ta nuna evidence ba. Haka na ji wasu lauyoyi ranar suna maganar. Za su duba shari'un da aka yi baya ne su ga cewar ba kotu ce da lauyoyi za su ɗauki tumun tumun shaidoji su je su zauna a ƙara wani sabuwar shari'a ba.
Ko an yi kuskure. Tafi da shi.
A'a, kotu ce wacce za ta zauna ta kalli waɗancan shari'o'i da aka yi, sai ta ce a'a, wannan shari'ar da aka yi ba daidai ba ne, ga abin da su suka yanke. To saboda haka
Ma'ana bitan waɗannan shari'o'i da aka yi a baya.
bita suke yi. Kuma akwai abubuwa daban-daban daban da suke kalla. Mai girma shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya daɗe yana wannan wato ƙorafin akan wannan kotu.
Ita ta Allah ya isa.
Eh, ita ta Allah isa, ya daɗe yana ƙorafi a kanta. Ya ƙi mantawa. Har yanzu in Allah ya inda zaka zo ka kira shi hira nan, insha Allah magana kotu ta zo, sai ya yi ƙorafi cewa alƙalai sun zauna guda uku sun ce a yi kaza, wani guda kaza sun ce a yi kaza, saboda haka su suka ƙwace min zaɓe. Ya daɗe yana wannan ƙorafin. To shugaban ƙasa, Allah ya ji kansa, Umar Musa Yar'adua.
Amin ya Allah.
Kamar yadda ka sani, shi ma bayan ya zama shugaban ƙasa ya fito ya yadda cewa
Ba shi ya ci zaɓe ba. Ko kuma sai
an samu dai matsaloli a harkar zamansa shugaban ƙasa.
Na rashin ingancin zaɓe.
Ya fito ya yadda, amma kuma kada ka manta wannan kotu dai duk da haka ta bar masa zaɓensa. To ita wannan kotu ta Allah ya isa, akwai wasu abubuwa wani zubin da su suke kallo, wato kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba su dama su kalli cewar to wannan hukuncin da za mu yanke me zai haifar a ƙasa.
Maslaha kenan.
Eh, me in muka yanke wannan hukuncin zai iya haifarwa a ƙasa.
Me zai biyo baya?
To wani zubin idan aka yi rashin sa'a aka samu son zuciya, ko kuma dai ka sanya da halin ƙasar ta yake. Wato duk abin da ake yi, akwai abin da ilimi na musamman akan abin da ake kira political culture. Masu ilimin siyasa sosai za su tsaya su kalli wai menene political culture na wannan ƙasar, menene al'adar su a siyasance. Idan an zo maganar siyasa, kamar a ce me al'adar mutanen Hausawa, me al'adar mutanen Yarabawa, me al'adar mutanen Igbo, to sai a ce menene al'adar siyasar mutanen Najeriya. Ba wani boyayyen abu ba ne. Al'adar su, in an zo zaɓe, 'yan siyasa za su ɗebo kuɗi su raba mutane. Al'adar su, idan baka ci zaɓe ba, za ka iya amfani da harkar kotu ka nemi wani wato wani ɓangare da kake ganin shi wanda kuka yi takara da shi yana da matsala, ka ɗauka ka je kotu a kwaci zaɓe a baka. Ka san da yanzu halin da ake ciki, an kwaci zaɓen gwamnoni nawa yanzu? An kwaci na Kano, An kwaci na Nasarawa.
Nasarawa.
Banda sauran 'yan majalisar tarayya, akwai abokinmu ma.
Shi ma da ƙwace masa
A Imo, Ikenga, shi ma an ƙwace masa zaɓe, dan majalisar tarayya ne. Kuma duk kotu ce take yin wannan abubuwan.
Na'am. To amma honorable, kafin mu dawo ga shi wannan magana na takardun shugaban ƙasa, mu kalli zaɓuɓɓukan da aka yi a wannan ƙasa, mu kalli irin shari'o'in da aka ringa tafkawa har zuwa baya, musamman da ka taso da wannan batun magana karɓe-karɓe wayannan kujeru. Shin ya kalli shari'a musamman a wannan shekarar an yi, ma'ana wasu na cewa an ci kasuwa?
To, wato gaskiyar magana, kamar da yake ni ɗan Kano ne, zan fi iya ganin abubuwan da suke faruwa sosai.
Na shari'a.
A Kano akwai wani mataimakin gwamna, shi mai ci a yanzu. Kamar yadda kai wannan maganar, shi ma ya fito ya faɗa. Ya ce gwamnatin jihar Kano ta tanadi kuɗaɗe, ta je ta so shari'a, ta kare mutuncinsu. Kamar yadda kai wannan maganar. Shi mai ba gwamna shawara ne akan, ina jin, harkokin na manta dai, amma dai mai ba gwamna shawara ne. Kaga a cikin gwamnati yake. Tun kafin a zo a yi yanke shari'a, a yanzu ma an ƙwace wannan zaɓe daga gurinsu. To kuma gaskiyar magana,
Biri ya yi kama da mutum.
Idan ka ce ana amfani da kuɗi, don kowanne takaddama ma ai ta faru a Bauchi, har an ma samu canjin ita mai shari'ar akan irin wannan zargin da kake kan cewar ta tribunal, kan cewa an ɗauki kuɗi an bata, har abin ya je ya dawo, har aka canja aka kawo ni. To gaskiyar magana, yana ɗaya daga cikin, kamar yadda na gaya maka, culture, political culture, yana ɗaya daga cikin al'adar siyasarmu. Idan an zo irin wannan, a ɗauki kuɗi a je a bawa wato alƙalai wanda suke yin wannan shari'a, domin kai wasu ma sai ka ga hannun makusantansu. Idan an ga ana jin tsoron alƙalin, watakila ba a sani ba, sai a bi ta ƙarƙashin ƙasa, ko makusancinsa ko wani mai faɗa shi wani alƙalin ya ji.
Wanda yake jin nauyinsa.
Sai ya zama na shi za a samu. Idan baka manta ba, ai an yi wani abun, wato abun al'ajabi zan ce, ko abun dariya a majalisar dattijawa. Akwai shi Sanata Mukacuwa.
Bulkacuwa.
Wato mai ɗakinsa babba alkaliya ce. To kuma Allah da ikonsa sai ya zama bai samu ya ci zaɓe ya zarce ba. To abin ko haushi ya bashi. To shine ya zo zai fasa kwai a majalisa ta dattijawa, cewar fa shi akwai fa kulle kulle fa da aka yi fa, wanda sai da shi wato shugaban majalisar dattijawa ya ja hankalinsa ya ce, "Kar fa ka zo kai mana tone-tone a nan.
A wannan lokacin.
To mu dai ba mu san abubuwan duk da suka yi ba, amma dai fa gaskiyar magana, ka san an ce idan mutum ya shekaru da yawa, to wani zubin baya jin nauyin ya faɗo wani abu, saboda wani ba wanda yake jin tsoro. To shi kuma ya kusan kaiwa 80, kuma gogaggen mutum ne, ya yi sanata, ba wanda zai buɗe masa ido.
Kwarai da gaske.
To Allah ne dai ya taimake su ya lallaba maganar. Watakila da kace ana cin kasuwa, ban sani ba, sai dai ko gayyace shi.
Na'am. To abin da nisa na ce ana cin kasuwa, 'yan Najeriya ne suka ce bana alkalai da lauyoyi, ma'ana sun abubuwa da sun ma'ana su suka, saboda mun yi maganan ƙwace yanzu, in ka kwatanta siyasan da aka yi a kwanakin baya da wanda aka yi a yanzu, a ce maka a cikin siyasa guda an ƙwace kujeru, kujerun wasu kuma yana tarawa, musamman yanzu na jihar Borno yana jira, na jihar jihohi kusan guda uku har da jihar Yobe su ma suna shari'a wanda ba kai ga yanke wannan hukunci nasu ba, da dai waɗannan makamantansu. Idan muka fito muka kalli yanzu, idan har wannan abu ya tabbata, wasu suna ganin cewar suna zargin an yi amfani da kuɗaɗe ne aka ƙwace musu shari'a. Sannan kuma idan har talakawa suka gane haka ɗin, me kai ganin zai faru a zaɓe na gaba, ganin cewar idan ka fito kai zaɓe ma watakila aka zo aka shari'a, bayan dan majalisan ka ya jima ma da shiga majalisa, kawai sai a dawo da shi?
To gaskiyar magana, bari an ƙara baka wani misali. Kaga a Kano, mutum miliyan 5 da dubu 500 su suka karɓi katin zaɓe, sun zama wato abin da ake nufi eligible voters. Ya kamata su fito su kaɗa zaɓe. Inda a ce kowa ya fito a Kano ya yi zaɓe, to mutum miliyan 5 ne da dubu ɗari biyar Za a ga sun kaɗa zaɓe. Amma ka san su waye suka yi zaɓen? Mutum miliyan 2 ne kawai suka yi.
Miliyan 3
Ina wannan mutum miliyan 3 da rabin?
Lalle sun ƙi fitowa.
Sun ƙi fitowa. To yanzu kuma in gaya maka wani abu ɗaya. Da wannan ƙwace zaɓen da aka yi na Kano, a cikin wannan mutum miliyan 2n da suka fito suka yi zaɓe, ina tabbatar maka za ka iya samun kusan miliyan 1 kan cewar harkar siyasa ma ta fita da karansu.
Saboda suna ganin
Musamman su da suka, tunda gwamnatin mai ci a yanzu ai kusan mutum miliyan 1 ne da wani abu suka zaɓe ta. To gaba ɗayansu suna ganin cewar su ba masana shari'a ba ne, ba san me je faru a shari'a ba.
Ƙwarai da gaske.
Su kawai sun fito sun yi zaɓen su, an ƙwace musu. Saboda haka demokaradiyya ba ita ce amsa ba. Wannan abin yana da mummunan illa.
Ga
Ba don komai ba, ai a mulki wato culture biyu ce take tafiya. Da akwai military culture, sannan kuma akwai political culture. Haka suke rigima da juna. To mu a Najeriya, tun daga 1999 zuwa 2023 ɗin nan, shekara nawa kenan? Ba kusan shekara 22 ba? To wato culture ɗinmu na political culture ɗinmu has become, wato ta zama, wato ta yi ƙarfi.
Ta yi ƙarfi ya.
Eh, an kafa duraku na gashi muna da hukumar zaɓe, muna da 'yan majalisar tarayya, muna da 'yan majalisar jiha, muna da ciyamomi, muna da kansiloli wanda duk mutane suka zaɓe shi. Ga judiciary, su ma suna nan suna ta ƙoƙarin daidaita tsakanin waɗannan. Kuma mutane suna yunƙuri su fito a ce an zaɓe su sun to culture ɗin tana ƙarfafa. Nan kuma ta ɓangaren sojoji, yadda suka daɗe ba su yi mulki ba, su kuma sha'awarsu da karsashinsu na mutane su shiga soja don su samu shugabanci shi kuma yana yin ƙasa. To haka abin yake tafiya. To amma akwai wata matsala yanzu. Ita wannan military culture ɗin ba a Najeriya ba, a Afirka ta zama kuma ta yi ƙarfi, tana nema ta danne, wato tana nema ta danne political culture ɗin. So wannan abin yana da mugun hatsari shi ma. Kaga nan makociyarmu Nijar ɗin nan, an zo an yi juyin mulkin nan, ko ba haka ba? Mali ko Burkina Faso, can Congo. Kuma abin da yake faruwa sakamakon wannan wato shari'a da ake, ana ƙwace zaɓe, ana na ji mutane da yana suna cewa ai gwanda ma sojoji su dawo. To wannan abun yana da illa.
Kwarai da gaske.
Saboda haka lalle lalle ya kamata a ɓangaren shari'a su sani cewar duk abin da za su yi, su tsaya su yi na gaskiya, saboda al'umma da su suka dogara, haƙƙin al'umma ne suke. Babu yadda za a yi mutane su fita je su kaɗa kuri'arsu, wani alkali saboda shi yana son a bashi kuɗi, mai ya canja gida, ya sai mota, ya yi aure, ko kuma ko ke mata ma an ce suna aure ko suna auren maza.
Lalle dai kam.
To ya zama na wai ya zo ya ƙwace wannan dan mutum miliyoyi ko mutum 100,000 da sauransu, ya zo ya ƙwace. To ya sani cewa demokaradiyyar ake wa illa. Lokacin da aka ce mutane sun fidda rai da cewar wannan shine mafita a cikin rayuwarsu, to demokaradiyyar za ta zama na mutane su daina fitowa zaɓe. Kuma akwai wato abin da ake kira turn out. Akwai zaɓen da idan turn out din bai kai haka ba, to zaɓen ma bai yi ba. To kuma gaskiyar magana, da kuma wannan kishiya ta mulkin sojoji, su ma suna gefe suna kallo, kuma mutane ma har Har ma fata suke.
Kwarai da gaske. Suna fata.
Kuma kaga mutanen da suke fata din, wanda bai kamata ana demokaradiyya wani ya fito ya ce yana fatan soja ya dawo ba, ba daidai ba ne.
Kwarai da gaske.
Ba daidai ba ne. To amma gashi mutane da yawa suna yi. Kuma da yake 'yan siyasar Eh, da yake kuma 'yan siyasar su ma da yawansu ba masu gaskiya ba ne, ba su da wato kwarjini da kishin da za su iya cewa a'a, a daina yin haka.
Kura ce ta kai bango. a idon su
Abun suna ta ɗarɗar su ma. To abubuwan gaskiya gaskiya abubuwan suna nema su lallace gaba ki ɗaya.
Comrade, idan muka yi haka, ya ɗan Najeriya kuma zai ci gaba da kallon fannin shari'a na ganin cewar yau idan inda aka kake ganin cewar idan aka zalunce ka can za ka je ka a ƙwace maka haƙƙinka, amma kuma a yanzu gashi tsakaninka da su akwai kallon hadirin kaji. Su kuma ya kake ganin 'yan Najeriya za su iya ji, ko kuma wani irin ma'ana zato za su yi wa ɓangaren shari'a?
Ai da zarar ya zama na ɗan ƙasa yana ganin ba zai sami Adalci ba a cikin harkar kotu, to ai shine zai ɗau hukunci da kansa.
adalci ba.
An shiga matsala.
Kwarai kuwa, da zarar kuma mutane suna ganin in sun je kotu ba shi da amfani, su za su haɗu su ɗau hukunci a kansu, ai kaga ƙasa ta lalace. Saboda za a ce to shikenan, ni na ci zaɓe, ka je kotu an baka, ko ba shikenan ba? To shikenan, bara mu ga yadda za ka yi, bara mu ga yadda za ka yi mulkin.
Na'am. To.
Da zarar mutane sun ce to a to shikenan, ka je kotun a baka, ka zo kuma ba dai mu za ka mulka ba, to ka zo ka yi. Wasu su bige da jifan mutane masu mulkin, wasu su bige da razana rayuwarsu.
Wani ma bai zai ma iya zuwa mazaɓarsa ba.
Wani ba zai iya shiga ma mazaɓar tasa ba.
Ko jihar tasa.
Eh, wani abin ya shafi ma iyalinsa.
Kwarai da gaske.
Saboda inda kake ganin zaka je a maka adalci, ana ganin ba za a yi adalcin ba. To idan kuma ya riga aka zo aka shiga wannan yanayi da mutane suna ganin su ya kamata su ringa ɗaukan hukunci, doka a kansu, to kaga an samu matsala.
doka a hannunsu,
Kamar wannan abin da ka faɗa ne ai. Na abin takaici, abin al'ajabi na wannan yaron da ka ƙara cewa an ɗauka.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Ka san cewar a irin waɗannan guraren yanzu, saboda wannan mutanen ƙauyukan suna ganin cewar gwamnati ba za ta iya kare rayuwarsu ba, ka san waɗannan 'yan ta'addar su yanzu suke biyan su kuɗi suna kare su, saboda suna ganin gwamnati ba za ta iya kare rayuwarsu ba, 'yan ta'addar sun sa musu haraji.
Na'am, saboda kar su taɓa su, bar su zauna lafiya.
Kwarai kuwa.
Subhanallah.
In gona ce da kai kana so kai noman, sai an sa ma haraji, ba fa gwamnati ba, ɗan ta'adda a wannan ƙauyukan. To kaga wannan guraren kenan. Wannan abu ne wanda yake na razanarwa a bisa a matsayinmu na al'umma ta ƙasar Najeriya, a ce wani ɓangare a cikin Najeriya kuma kana gani banda wannan ɓangaren, wani ɓangaren shi ma kudu maso gabas, su ma suna da wannan. Kwanan nan ma na ji sun ba da sanarwa cewa wai a daina sa lambobin Najeriya a wannan guri.
Lalle dai.
To saboda haka kada masu shari'a su yi wasa da wannan dama da take hannunsu ta yanke hukunci abin da ya shafi zaɓe. Idan suka yi wasa da ita, mutane suka fidda rai da cewa za a yi musu adalci a kotu, to gaskiya ƙasa ta samu matsalar da take cewar idan ba a tashi a tsaye ba, to ƙasar gabaki ɗaya ma za ta iya gurguncewa.
Wasu irin gyare-gyare kake ganin cewar za a yi daga kundin tsarin mulkin ƙasar nan ne, ko kuma daga dokar zaɓe ne, ko kuma ɓangaren shari'a ne, na ganin cewar an saisaita al'amura a ƙasar nan na yadda shugabanni za su aminta da su waɗanda suke wakilta, su kuma waɗanda suke mabiya su gamsu da irin wakilcin da ake musu a ƙasar nan?
Ai abu ɗaya za a yi. In dai ana so mulkin dimokuraɗiyya ya zama karɓaɓɓe, ya kuma zama amintacce, sannan kuma a daina yin wannan abin da bature yake cewa do or die, wato sai dai in mutu. Abu ɗaya za a yi: a talautar da mulkin dimokuraɗiyya.
Kaman yaya?
Yanzu ai mutane suna shiga suna yin kuɗi ne.
A siyasa.
Ba ka da komai, ka je ka shiga siyasa ka zama mai kuɗi. Tun daga 1999 kashi 80, a yi mun uzuri in ba daidai ba ne, tunda ba zuwa ne na bincika ba, amma ina gaya maka kashi 80 daga wanda suke siyasa, ni a nawa harsashen, suna yi ne don su zama masu arziki. Suna yi ne
Ba suna shiga don su kishin al'umma ko kuma
ba haka ba ne. Jari ne ake sawa, ko dai kai ka saka ko kuma ubangidanka ya sa maka, kuma in ubangidanka ya sa maka sai ka biya shi.
Subhanallah.
Saboda haka za ka iya shiga harkar siyasa kai shekara 2 ko 3, ba shekara 4 ba ne, kana ƙoƙarin mai da kuɗin da ka kashe.
Shekara 4.
To in dai haka za a ci gaba da yi, to dimokuraɗiyya ba za ta taɓa zama mafita ga al'ummar Najeriya ba. Amma idan yanzu aka ce an talautar da dimokuraɗiyya a dukkanin matakai, to insha Allahu ina tabbatar maka mutanen kirki, Malam Abdul Fattah, irinku irinku haka, za ka ga cewar ka je ka koma Gombe, jihar ku mai arzikin mai. Ko ba haka kana cewa ba?
Arzikin man fetur, Kwarai da gaske.
Ko?
Na ga ai ka san jihar ka kana da Dangote, ga su Ɗantata ne kuma ɗan tsaki ne yanzu nan gaba kaɗan.
Sai a Lagos ai.
Na'am.
Dangote yana Lagos.
Yana Lagos. To ai ni kaga ai amma daga Kano ya fito ai. Ni To amma ni ma yanzu ba dan Gombe ba ne, amma ga na birnin tarayya Abuja.
To amma a Lagos yake ai.
Nan gaba zaka ji ana ce mun ɗan tsaki saboda man fetur ya tabbata.
Wallahi in aka yi haka za a zo a ce kana koma ka je Gombe, sai ga wasu gungun matasa sun zo sun same ka. Shi Malam Abdul Fattah, mu mun ga gaskiya ga program sunan da kake ta yi, da Allah ka zo ka tsaya mana chairman din local government. Ka san me yasa? Saboda chairman din local government an daina turo masa grant. An ce chairman din local government shi zai samo grant ɗinsa a local government ɗinsa.
Da kuɗin haraji.
Eh, so duk wannan 'yan cinikin kasuwar siyasar ba za su je ba. Kai da ake ganin ka fito kana da gogewa, ka yi mu'amala a Abuja, ka san mutane, in aka baka local government ka san yadda za ka yi ka riƙe, ka ɗauki mutane ka ba su albashi, haka za a zo a same ka, ka ce a ni fa wallahi ba na san harkar sai a ce dan Allah dan annabi. Da rana kenan, da daddare kuma sai ga wasu 'yan dattijai sun zo. Ana fita, ashe an zo hutu wallahi. To daman bayan mun zauna mun tattauna mu ga da zai yiwu ka zo ka yi mana ciyaman na local government, ko a'a kai yafi kamata ka zama dan majalisar jiha ko dan majalisar tarayya. Saboda an san cewa idan ka zama dan majalisar tarayya, idan ka je ba zuwa za ka yi a zo a yi ta rigima, kana yawo kana bin ma'aikacin gwamnati, ko kuma ka zo ka cusa ma'aikatar ilimi ta zo gurinka tana neman za a yi musu wani wato aji ko wani abu, su ce ka sa musu, ka ce to za ka sa musu, amma kai ma za ka cusa kuɗinka a ciki, in an zo yin kwangila za a dama da abinka. In dai aka daina wannan abubuwan, ya zama na zuwa za ka yi ka kare mutunci da haƙƙin mutanen Gombe akan abin da ya dame su, a ɗauko abin da yake zai kula da rayuwarka daidai gwargwado a baka ka dawo.
Na to a kuma da wannan dan gaba din, bari mu je hutun rabe lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin sai daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Za mu dan je hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo shirin sai daura. Duka sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji muna tare da Comrade wato Rufai Balarabe, wanda yake dan siyasa ne mai shari'a kan al'amuran yau da kullum, inda muke tattauna akan wasu muhimman batutuwa. Ranka dai, barkamu da dawowa.
Ya wato masha Allah.
Muna magana ne dangane da wasu gyare-gyare da kake ganin cewar za a iya yi domin ganin cewar an samu daidaito tsakanin shugaba da waɗanda ake shugabanta, musamman ma ganin cewar al'umma sun zama nagartattu, har kake ba da misalin dattawa zo same ka cewar ka tsaya shugaban matsayin wato a shugaban karamar hukuma da dai makamantarsu. Ba ya daurawa daga inda muka tsaya.
Eh, wannan shine mataki na farko in dai da gaske za a yi. Kuma a halin yanzu din tuntuni an yi ta kai kawo akan wato canja, na farko dai canja tsarin mulkin ƙasar. An ta rajin cewar a yi wani wato zama na 'yan ƙasa mai cin 'yancin kansa, ba wanda gwamnati ta hada ba, wanda za a kalli ƙasar a kawo mata tsari. Saboda da yawa masana da waɗansu da suke ganin cewar wannan kundin tsarin mulki da muke amfani da shi kamar na sojoji ne, sojoji ne suka kawo shi, suka ɗora shi akan al'umma, ba al'umma ne suke so ba. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai magana da ake ta wacce ita ma na ji kwana biyu dai ta lafa, amma tana nan a ƙasa, ta wato restructuring. Abin da ake nufi da restructuring shine a bawa kowane wato ɓangare na ƙasar nan ya ci 'yancin kansa, musamman ta yadda zai samo kuɗaɗen da zai gudanar da kansa. Yanzu abin da yake faruwa a wannan tsari da muke mulki na presidential system shine muna da tsakiya mai ƙarfi wacce duka kuɗaɗen ƙasa na gwamnatin tarayya ne, sannan kuma gwamnatin tarayya ita ce za ta rabawa sauran jihohi wannan kuɗi. Yanzu abin da muke kenan. To abin da wasu suke ta magana suke rajin a yi restructuring shine waɗannan wato shiyoyi guda shida da muke da su na wato arewa maso gabas, arewa maso yamma, arewa maso tsakiya, haka ma kudu maso gabas, da kowanne ya zama wato gwamnatin kansa, ya samo wa kansa mafita. In ya so a abin da ya samu, yanzu kamar kai da kuke da mai
Na'am, yawwa.
a Gombe, da a ce a misali an yarda da wannan tsari, to abin da ya shafi arewa maso gabas sai ya zama da cewar Ku dai Gombe kuna da manku, Bauchi su ma suna da abin da suke da shi, Maiduguri su ma suna da abin da suke da shi.
Maso gabas.
To sai ya zamana kuna da kamar wato shugaban ƙasa, ba wai mai cin 'yancin kansa ba, wanda yake kula da wannan.
Idan na fahimci kana maganan parliamentary kake magana, tsarin parliamentary.
Yawwa, Yawwa.
Na'am.
Yawwa. Ya zama na cewar kamar da yadda farko aka fara da jamhuriya ta ɗaya, yadda muke da wannan guda uku haka, To sai zama na kowanne shine zai samo kuɗinsa, shine zai, to wannan ana ganin an mai da gwamnati ta faro daga ƙasa zuwa sama, ba daga sama zuwa ƙasa ba.
Wannan tsari, na'am.
To wannan shi kuma yana da wato alfanu da yawa. Na farko dai mutane za su ƙara matsowa kusa da gwamnati, za su ga abin da ake. Ba zai yiwu shi kenan kawai yau an zaɓe ka kansila, Malam Abdul Fatah, ni da kai muke zuwa wajen mai shayi muna masa daɗin hira, yana zuba mana na ₦100 ko 200. Wani zun ma bashi za mu je mu ce kawai dan ka zama kansila sai ka zo ka sai gidan makota ka fara katon gini.
Ƙwarai da gaske.
Bayan ni ɗin nan ina ba da wato haraji na yadda za a tafi, saboda idan aka daina aiko kuɗi daga sama, to dole za a dawo mutane su ringa ba da haraji. Sai ga ai da haraji na kake yi, ya aka yi kawai don an zaɓi kansila, ina ka samu kuɗi? To mutane za su fara sa ido, saboda ita gaba ɗayan demokradiyya abu biyu ne. In babu shi, to demokradiyya ba ta taɓa yanda duk demokradiyya ta ƙasar waje da ka ga tana tafiya yanda ake so, abu biyu ne, wato abin da ake kira participation da kuma accountability. Shi participation shine mutane su shiga a yi da su, in kuma sun shiga an yi da su, su sa ido akan abin da yake tafiya, kada a cuce su. To in ba za a samu wannan abu guda biyun ba, to daman za a mutanen wato masu mulki za su ci karansu ba babbaka ne. To saboda haka da za a yi wannan shi ma, a ce to shikenan kowa ya koma, ba wani zancen gwamna haka kawai ya kwanta a dinga turo da kuɗi yana kashewa. A'a, kai gwamna ne, to shikenan ga jihar ka nan, ya za ku yi ku samu kuɗin ku, kai za ka biya albashinka, kai za ka yi komai, kai za ka yi komai. To wannan zai iya kawo shi ma. Sannan duk in aka yi wannan abubuwan, dole sai an tsaya an dage, ya zama da cewa 'yan ƙasa da su masu mulkin da 'yan ƙasa sun fi ƙarfin abin da ake kira wato basic necessity.
Abin da suke buƙata ne yau da kullum.
Abin da suke buƙata na yau da kullun na rayuwa. To wannan shi zai kawo musu su sami wato abin da ake kira social safety. Ya zama da cewar a rayuwarsu ba su da fargaba. Ai wani abin fargabar rayuwa shi sa ake wannan handumar da rarumar. Amma in ya zama da cewar kai ka san cewa alhamdulillah zan sha, zan ci, zan samu makwanci, in ban da lafiya zan je asibiti za a duba ni, ‘Ya'yana in na haife su za su je makaranta, za su gama, su ma sun gama za su zo su zama mutane, ba tare da wai in ka mutu sai ka bar wani miliyoyin kuɗi ba. Ko a ranar in za ka mutu ba za ka bar komai ba, ka san cewar wannan yaranka da ka haifa zai zama sun samu wannan abu. To wannan handuma da wawurar ta rashin hankali da ake yi, ta rashin hankali da ake yi, to ita ma insha Allah za a samu sauƙinta. Yanzu mutum ɗaya ne zai zo ya cinye abin mutum miliyan 1 shi kaɗai tallin tal, kuma kowa ya san darakta ne a wata ma'aikata ta gwamnati, kuma kowa ya san sanata ne da yake wakiltar wasu mutane, amma yana da biliyoyin kuɗin da duk gaba ɗayan mutanen in ya ce zai ɗau nauyin karatun 'ya'yansu zai iya. Amma fa shi kaɗai ne 'ya'yansa, duk da haka kuma tsoron haihuwa yake yi. 'Ya'yansa biyu ne ko uku kuma ya kai su ƙasar waje. To yanzu fa irin rayuwa fa da muke yi kenan. So saboda haka wannan gyaran da kake faɗa zai yiwu. Zai yiwu, ba za a taɓa fidda rai da sai dai kawai wato yadda za a yi shi din ne yake da wahala. Saboda a halin yanzu gyaran constitution, su dai waɗannan mutanen dai 'yan majalisar dai su ne a hakin yake kansu. To ka taɓa ganin mutum Su ne masu gyaran.
Su ne masu gyaran.
To ka taɓa ganin mutum ya gyara abin da yake yi da yake jin daɗi, ya daina jin wannan daɗin?
Ya hana kansa.
Ka ga ai da wahala.
Da wahalan gaske.
To amma kullum a rayuwa.
To su ya kamata su yi wannan gyaran?
Wato 'yan ƙasa.
Ta ina za su fara? Yanzu ni da kai za mu yi wannan gyaran?
Eh.
Ta ina za mu fara?
Za mu iya. Ni na ai na fito zaɓe. Na fito takara. Kuma Allah ya ga zuciyata, na fito ne dan in na samu dama dinne irin wannan maganganun.
To amma kaga dai ba a bani dama ba. Amma duk da haka muna cikin wannan gwagwarmayar. Kuma matsalar ai da take faruwa, ana irin wannan tafiya, ana wannan, akwai abin da ake kira wato wani abu da ba a tsammaninsa ba da zai kawo firgita a ƙasa. Wanda suke wannan abun su ga cewa to in fa ba dainawa suka yi ba, to an zo wata gaba fa da zai zama da cewar al'umma ba su yadda ba. To a irin wannan gabar idan an zo, to akan samu dama sai kaga an shigo da irin wannan abubuwan da duk da suka ƙi yiwuwa. Da ba shugabanni sun ƙi yadda a zauna a yi tattaunawa ta 'yan ƙasa da za su fitarwa da kansu.
Ƙwarai da gaske.
Duk da dai shugabanni su ma suna da nasu hangen. Ba wai suna yi ba ne gaba ɗaya wai don san kansu. Ɗaya daga cikin hangen shugabanni shine sun san irin wannan mutanen da suke da wannan rajin suna da wata wato nifaƙa wacce take ba mai kyau ba. Kamar yadda ka sani, akwai nifaƙa ta ƙoƙarin wasu su kawo wato a ce an raba ƙasa, kowa ya kama gabansa, wanda kuma a koda yaushe haɗin kan ƙasa, musamman a wannan yanayin da muke ciki, shine mafita. In baka misali. Ba kwanakin baya aka yi ta rigima ba a Ingila, UK, har sai da aka zo aka yi wani Brexit?
Kwarai da gaske. Lallai ba
Ya zama na wannan sun cire kansu daga cikin ƙungiyar ƙasashen Turawa, European Union, suka ware. To ka san ba a fi wata ɗaya ba an ƙara yin wata zanga-zanga, wasu su suna cewa su suna so a koma a mai da su ciki.
Kwarai da gaske, a mai da su ƙungiyar tarayyar Turai din.
Ai kana da labari. Yawwa, a mai da su ƙungiyar tarayyar Turai. To haɗewa ko da yaushe ta fi a warware.
Haɗewa yana kawo ci gaba.
Shi kansa yin wannan taron da ake wasu suke tarajin a yi, su shugabanni abin da ya sa ba sa so wannan shi ma na ɗaya daga cikin dalilinsu. Amma kuma ba zai yiwu su danne wannan dalilin, ba zai isa shi kaɗai ya danne wa ɗan ƙasa haƙƙinsa ne ya fito ya faɗi ra'ayinsa ya kuma kawo mafita. Kamar yadda kai wannan tambayar, ana neman mafita. Wannan abin da ake ciki yanzu ba mafita ba ne, ba inda zai kai mu, ba zai haifar da ɗa mai ido ba, zai iya jefa mu cikin matsalar da ba za a iya fitowa daga cikinta ba. Saboda idan ya zama na mutane ba sa iya samun abin da za su ci, mutane da safe in sun tashi ba san inda za su je ba, in ba ka da lafiya sai dai ka mutu, ba za ka iya zuwa asibiti ba.
Subhanallah.
To wannan ai ba rayuwa ba ce. A irin wannan rayuwa yanzu da muke ciki, da mutanen ƙasar nan kusan kashi 60, 70 har 80 a irin wannan suke, mutane in ba su da lafiya sai dai su haƙura, ba za su iya zuwa a duba lafiyarsu ba.
Ba su da hali.
Ba su da hali. Mutane su tashi ba su samu abin da za su ci ba. Mutane su tashi su gudu su bar 'ya'yansu.
Da iyalansu duka.
Eh, mutane su tashi 'ya'yansu su mutu, idan an je binne su su fito su ce yunwa ce ta kashe su.
Kwarai, an yi samu haka.
A wannan ƙasar Najeriya. To kaga dole ana neman mafita, dole a neme ta. To wajen neman mafitar, idan ba a yi da gaske ba, sai ya zama da cewa yanzu ai shekarun 6, 7 baya, duk da ƙasashen Larabawa sun fi mu jin daɗi, amma a yanayin da suka samu kansu wasu suna ganin sun shiga matsi. Shine aka yi wannan Arab Spring. Wani ya fito yana tallan menene ne, ina jin kayan itatuwa ne. Hukuma suka matsa masa, ashe ko bai ci abinci ba ne ko menene ne, ya kona kansa.
Lalle an yi haka.
To fa wannan kona kan nan nasa da yi, sai da ya jawo durƙushewar wato mulkin ƙasashe sun fi guda shida. Haka wutar ta tashi saboda wannan abu.
Kawai saboda rai guda ɗaya.
Eh, haka ake samun canjin mulki, aka samun canjin mulki a wannan ƙasashe. To haka irin wannan ba inda ba zai iya faruwa ba. Dole saboda haka shugabanni su sani cewar wajibi ne a kansu su samo wa 'yan ƙasa mafita, su samo musu maslaha. 'Yan ƙasan nan na Najeriya ba wani abu suke buƙata ba kamar banda abin da na gaya ma a baya. Ya mutum zai tashi ya tafi aiki, ya mutum zai samu ya je asibitin bai da lafiya, ya mutum zai samu ya ci abinci, shine kawai. To yanzu ka jibi yanayin da ake ciki, kamar wannan labarin da ka kawo na an je an ɗauke. Yanzu akwai bala'in da ya huce ka kai yaka makaranta wani ya je ya ɗauke ta? Kuma fa an yi a Zamfara yau sati 2, wancan Juma'a, yara 30.
Kwarai da gaske.
Ba ma wanda yake maganar. To ina rayuwa take a nan?
Me amfanin yanzu shugabannin da ake da su?
Kuma an jima ana yi kusan shekara nawa ba a ɗauki, har yanzu ba a ɗauki darasi ba, iya kuma daƙile wannan
Kuma a lokacin ma da aka zo, ba ka ji ana ta takaddama ba da gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Zamfara.
jihar Zamfara? Ta Zamfara.
Ana takaddama. Yanzu shikenan gidan jiya za mu koma kenan, kamar lokacin da Buhari ya mulki, a wannan mulkin shi ma da aka hau.
Kai, subhanallah.
To ya zama na wajibi shugabanni gaskiya su tashi a tsaye, musamman akan abin da ya shafi wato mutuntaka da mutuncin ɗan ƙasa a matsayinsa na mutum. Mu ba dabbobi ba ne. Ko yanzu ko tinkiya za ta yadda ka zo ka ɗauke mata ɗanta? Ko kaza za ta yadda yanzu tana kiwon nan ka zo ka ɗauke mata ɗanta ka tafi da shi?
Ba za ta yadda.
Ba za ta yadda ba. To ya za a mu da muke a mutane a ce wasu mutane da in sun ɗauke 'ya'yan nan fa ba wata duniya suke tafiya ba.
Nan dai a cikin gari.
Ba fa sama Ba fa tashi sama suke da su ba.
Da ƙafa suka zo, da ƙafa suke fita.
Da kafa suke zuwa, da kafa. Ina ya wannan za ta yiwu saboda Allah da Annabi?
Na'am. To a comrade, bayan duk waɗannan matsaloli, shin idan har ya tabbata, idan da mu kan maudu'in mu yanzu, menene makomar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu idan wannan abun ya tabbata cewa waɗannan takardu ba su wannan ba? Shin kana ganin cewa a can hukumar zaɓe za su iya sallamansa su tsige shi, ko kuma dai kawai za a yi wani kwaskwarima kawai shi kenan ci gaba da mulkinsa?
To ya aka yi na wancan na yayanmu? Malam Salisu Buhari.
Sallamansa aka yi.
To ban san yadda wannan za su yi ba.
Komai yana iya faruwa.
Eh, ban sani ba.
Shari'a saɓanin hankali.
Tunda na gaya maka ita wannan kotu ta Allah ya isa tana da damammaki da yawa, za ta duba abubuwa da yawa.
Komai yana iya faruwa.
Za ta duba ta ce to yanzu a misali a menene
maslaha,
wato abin da ya kamata a ce shugaban kasa yana da shi kafin ya zama shugaban kasa? Shin wannan takardu da aka ce an yi forgery, sakamakon ita wannan jami'a da aka tambaya kuma aka ce ya yi karatun a misali. To yanzu tunda bai je waccan makaranta ya karɓo takardun ya kawo mana ba, ya ji ya ɗauko wasu takardu ne a wani guri, ina ya samo su? Saboda haka wannan ba mutuntaka ba ce. Don ita wannan shugaban ƙasa ya kamata a ce ya zama abin koyi ga dukkanin 'yan ƙasa. Ya kamata kuma ya zama abin alfahari.
Ƙwarai da gaske.
Duk za su iya duba wannan, shin wannan abin da yi, shin 'yan Najeriya kuwa in har an tabbatar da shi, 'yan Najeriya ba 'yan Najeriya su ta barin shugaban ƙasarsu yana yawo a cikin ƙasashen duniya ana yi masa ɗan kira da sauransu? Shin Najeriya a yi mata haka kuwa? Duk irin wannan a shin in mun cire shugaban ƙasar nan, anya kuwa 'yan Najeriya ba su fito su yi bore ba, a samu rashin kwanciyar hankali a ƙasa? Duka irin waɗannan abubuwan za su kalla. To amma dai su da yake kuma an ce ba albashinsu yana da kyau ko?
Kwarai da gaske.
To ban dai sani ba, albashinsu yana da kyau. Anya za su karɓi?
A wannan kan ba kaɗan ba. To amma ta ina su ta ina 'yan ƙasa su kuma za su ba da gudunmawa wajen gyaruwar ƙasa?
Ba na jin za su karɓa su. Shine na gaya maka, sa ido.
Su 'yan ƙasan.
Eh, ga abin da gwamnati take yi, wanda yake daidai ba daidai ba, kuma su fito su yi magana. Na ɗaya kenan. Na biyu, ko da yake wannan shine na biyu, na ɗayan shine zaɓennin shugabannin.
Ma'ana kar su daddara, kar su haƙura da batun maganar cewar wannan abu ya fusata su.
Ai a rayuwa ba a fidda rai, babu yadda za a yi a rayuwa. Yanzu Rwanda 1994, shekara nawa kenan?
1994.
Ina kyautata zaton haka ne.
Na'am.
Da suka yi yaƙi a tsakaninsu, mutum miliyan 1 suka kashe a tsakaninsu. Amma yanzu a maganar da nake maka, Rwanda ɗin nan tana ɗaya daga cikin ƙasashe masu ci gaba a Afirka.
Kwarai da gaske, 'yan Najeriya ma da yawa suna zuwa suna karatu a can.
Saboda haka ba za mu fidda rai ba, ballantana ƙasa kamar Najeriya. Ba za mu fidda rai ba waɗansu tsirarin mutane ya zama na cewar sun zo sun halaka rayuwar mutum kusan miliyan 200 a ce wai a fidda rai a zira musu ido, ba zai yiwu ba.
Gaskiya.
Dole kuma albishirinka, wallahi mutanen kirki da suke a ƙasar nan sun fi wanda ba na kirkin ba yawa.
Kwarai da gaske.
Kawai an ba waɗanda suke ba na kirkin ba dama, ya zama na su suke da kuɗi a hannunsu, kuma ya zama na mutane suna da kwaɗayi. Kwaɗayi da rashin hangen nesa.
Subhanallah.
Shine na gaya maka na farkon, yi wani irin mutane za mu zaɓa? Mu zaɓi mutanen kirki, mu haƙura da taliya da makaroni da naira 500, 1,000, 2,000, 5,000.
Da Atamfa.
Eh, mu haƙura da su.
A tsaya a zaɓi mutanen kirki, kuma zaɓen mutanen kirki bai wadatar ba. Mu tsaya mu sa musu ido, mu ce mun ki idan sun yi abin da yake ba daidai ba ne. Shugaba Buhari ba mutumin kirki ba ne?
Mutumin kirki ne.
To amma ya yi abin da ya kamata? Bai yi ba. Wannan masifar da ake ciki ba daga mulkinsa ta fara ba. Shi kuma wannan bawan Allah shi ma yake nema ya dora a kai, ko ko in ce ma ya dora.
Lalle fa, ƙwarai da gaske.
Ko Malam Abdul Fatah?
Haka ne.
To.
Na'am.
Ai na kirki ne Buhari. To amma da yake 'yan ƙasa kawai sun zaɓe shi, an bar shi. gashi nan Ba a zuwa masa kaka.
Ba a zuwa masa ido. Ba a bibiyan shi.
'Yan uwansa da sauransu, abokansa na kurkusa suka zo suka ƙwace mulki, aka yi ta abin da aka ga dama. To ba zaɓen na kirkin ba, a sa ido. Wannan ba daidai ba ne, ba mu yadda ba. Wannan daidai ne a yi. Haka ya kamata.
To wannan haka yake. Kuma muna godiya sosai. Masu kallon mu, yana biye da mu a cikin shirin, kuna yadda tattauna take kasance tare da kuma Rufai Balarabe, dan siyasa kuma mai fashin baki da shari'a kan al'amuran da kullum. Nukan lokaci yadda zamu je mu hutu rabin lokaci, wanda idan muka dawo zamu ba ku dama shigowa cikin shirin don bayyana taku gudumar. An sai mu ce a dakace mu. To da masu kallon, barka mu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babbar tare a Abuja. Idan kuna biye da mu a cikin shirin, kun dai jin da tattaunawa da ke kasancewa tare da wato a Comrade a wato Rufa'i Balarabe, mai shirya kan al'amari da kullum kuma dan siyasa ne. Comrade, barka mu da dawowa.
To masha Allah.
Masu kallo, a yanzu kan zamu iya baku dama domin shigowa cikin shirin ku bayyana naku ra'ayin tare da tofa naku albarkacin bakin. Ga lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗin ku, kuna shigowa cikin shirin kai tsaye. Ga ma kiran mu na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Amin wa alaikum salam, Abdul Fattah Hassan, Comrade Rufa'i, barkan ku da ƙoƙari.
To barka dai.
Barkan mu.
Kai tsaye kuna tare da SND daga jihar Lagos.
Barka da shigowa.
Comrade, Allah ya saka da alkhairi, kuma wannan shine dama abin da ya cancanta a ci gaba da faɗakar da al'umma da kuma wayar da isar da sako ga su mahukunta. Sakon irin wa'annan ba yana nufin kiyayya ba ne ko wani abu, a'a, mahanga ce da al'umma suke hangen ita yadda siyasa ɗin take a demokradiyya. Kuma abu na farko, kamar yadda Comrade ya faɗa, ni a fahimta ma irin tawa, wato in ka kalli constituency project ɗin gurungun ɗin shi, gazawa ce ta ɓangaren zartarwa. Gazawa ce mafi girma, mafi kololuwar gazawa ta ɓangaren zartarwa, domin shi ɗan majalisa an yi shi yana da albashin shi, har ma da wasu tsarabe-tsarabe, kai hatta kuɗin karanta jarida ɗan majalisa yana da shi. Me yasa za a ɗauko aikin ɓangaren zartarwa a ce za a bashi, har a dinga ware musu wasu kason kuɗaɗe wanda kuma ba aikin za a yi ba, daga baya a je a maida mushi da kuɗin asusun shi? Me yasa ba za a jajirce wajen tabbatar da cin gashin kai na wato a ƙananan hukumomi ba? Tun 1972 da 82 muka ji marigayi Malam Aminu Kano a taron su na convention na PRP yake ta maganar cin gashin kai ga ƙananan hukumomi a nan Babangida Square a cikin garin Kaduna. Har kawo yau ana maganar a cin gashin kai ɗin nan ba iya a wanzar da shi ba. Yau mutane za su sama riga, su sama hula irin ta marigayi Malam Aminu Kano, su ce shi Malam Aminu Kano ne. Malam Aminu Kano ya bar duniya da naira 6,300 a cikin asusun shi na banki, da gida guda biyu da kuma gona guda ɗaya. Har yau ɗin a cikin waɗanda suka raba gadon marigayi Malam Aminu Kano suna nan a rayuwa, wanda sarkin Kano ya naɗa su ciki akwai Alhaji Aminu Ɗantata, akwai Imamu Wali, akwai Alhaji Sani Marshal, akwai Alhaji Yusuf, akwai kuma Farfesa Isa Hashim suna ciki. Akwai littafin shi na Dalahil, ya rubuta duk abubuwan da aka yi da abubuwan da Malam Aminu ya mallaka a lokacin ma yana federal commissioner, a lokacin da shugaban ƙasar lokacin yake cewa ba kuɗi ba ne matsalar Najeriya, kashe kuɗin ne matsalar Najeriya, amma Malam Aminu bai azurta kanshi ba. Abin da ya sa na ce gazawa ce ta ɓangaren gwamnati, me yasa kake da diraku guda uku na demokradiyya? Kana da ɓangaren shari'a, kana da ɓangaren zartarwa, dan ɓangaren majalisa. Shi ɗan majalisa abin da aka san shi da shi, ya yi doka kuma ya tabbatar akwai tsari na monitoring da kuma evaluation. Doka shi yasa ma aka ba su power ta oversight function, wato suna da dama sanya ido akan komai da komai. Da kuma kotu, ai idan an zo da abin da ke da sarƙaƙiya ne, a je a nemi fasara a gurin kotu.
Su ɓangaren zartarwa, abin da aka zo shi dama ya zartar da abin da ya kamata ya zartar na ayyuka. To rauni ne. Idan da gaske ne, ai mun ga a kwana-kwanan nan an kawo tsarin cin gashin kai din, ai gwamnonin jihohi ne suka yi katutu suka hana abin ya tasiri. Saboda gazawa ce, abubuwan da suka damu 'yan ƙasa daban, abubuwan da ake so a aiwatar daban. Larry Diamond, masanin kimiyyar siyasa ɗan ƙasar Amurka, ai yayi fasara akan siyasa kamar yadda shi Rufa'i ya faɗa. A maganar ita ce shigowar 'yan ƙasa cikin tsarin adama da su, sannan zaɓe ta hanyar wato siyasa, ta hanyar da ya dace kuma ya zama karɓaɓɓe, ingantacce, sannan kare haƙƙin 'yan ƙasa a matsayinsu na 'yan ƙasa da kuma tabbatar da bin dokoki da oda na ƙasa, rules of law. Yau wanne ake a ciki? Yau yau ɗin nan mun ji an kame jami'ai, ɗalibai a makarantar jami'ar Dutsen Ma. Ina al'umma suka sa kansu? Me ake nufi da ƙasar nan? Suraka wasu ƙasashen duniya ba su za su gyara ma ƙasar ka ba. Mu ɗin nan dai 'yan ƙasar nan da kuma ke faɗa, mu za mu tashi mu gyara ƙasar mu. Sannan kuma mutane su yi da gasken gaske su daina zaɓen mata. Yau ko famfan tare fatar za a baka, in dai ba za a yi abin da ya dace ba, to za a rasa fa'idar abin da aka baka. Muna fatan za a kalli ƙasar nan a gane kuma ba mu da inda ya fi ƙasar nan sai Najeriya. Kuma gina ƙasa ya rataye ne a wuyan kowa, ko kana da mukami ko baka da mukami, kana da gudunmawar da zaka bayar wajen gina ƙasar ka. Kullum ina faɗa, Dubai ba haka take ba 1969 da 71 da 70, ba haka take ba. Yau Dubai ta zama kasuwar duniya, ta zama gurin harkar lafiyar duniya, ta zama komai a duniya. Daga ko ina kai manhaja sai ka kai Dubai. Me yasa ƙasa mai yawan al'umma miliyan 220, ƙasa mai ƙwararru, ƙasa mai tattalin arziki, ƙasa mai filin noma, ƙasa mai ƙasa mai
SMD, da fatan za a takaita saboda lokaci.
SMD daga jihar Lagos, a tashi lafiya na.
To muna godiya SMD, gashi ka kira kuma ka fara dawo bayanai, kuma bayanan da sun fito. Muna godiya. Masu kallon mu, ga lambar wayan na akwatin talabijin ɗinku. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To barka dai.
Abdul Fatah, barka da ƙoƙari.
To barkan ka dai.
Abdul Fatah, Kanawa suna so da kiran waya da zama talabijin da suna so su ga kaka ta riga ta gaban da wani bakane. Ga wani bakane ya riga mu ya hana mu yi magana.
To ka gani?
Ni ban hana ku ba. Malam, malam, malam.
Wanda ya kira shi ne bakane ne shi ba.
Malam Nasiru El-Rufa'i ne.
Da ake sun mai da gidan talabijin da a Kano ko da me aka zo sun yi mutuwa a nan ma yana yiwuwa.
Lalle dai ka.
Ba ruwa na ni. Malam Nasiru El-Rufa'i ne yake muku tarbiyya.
Babban bako yana wani ƙarfi a Abdul Fatah, bari in fara faɗa mashi ga wani mutum na farko.
Na'am.
Yana cewa wasu 'yan ƙasa daga ciki suna cewa suna fatan soja ya zo kan mulki, to ga wani ɗaya ni ina a cikinsu. Saboda idan soja ya zo kan mulki, ai ni da ba yanzu ban san soja zai sa ni matsuwar da ta wuce wadda nake a cikin ta ba, ban san yadda za a yi ba. In ma da ma ba da jin doka da oda, idan soja ya zo ce ga doka da oda, zan bi ta. Shikenan. Amma nan sabanin kana ganin mutum na cutar ka, ta zai ce maka ma ga doka da oda? Sannan ma mun bi ta, abin bai alfanu ba. Saboda gaba ɗaya yau ɗan Najeriya wani abin da ya ɗauka mai daɗi gare shi, idan aka ce an zaɓe shi, ka ce Allah ya isa, wai ka rage mashi kaya. Abin da ɗan Najeriya ya ɗauka kenan. Shi ya sa ma ko su tsaya su kwatanta daidai ko makamanci wani bai dame su ba. To muna fatan Allah ya kawo soja, idan dai ba za su iya gyara ba. In soja ya zo duka gaba ɗaya zai muna bugun ɗan kaɗai da mu da su. To kamar babban bako lafiya, wata magana duk da ban fahimci me yake nufi ba Abdul Fatah daga ƙarshen maganar shi. Ya ce kamar Buhari na ƙwarai ne yake faɗa da bakin shi. To in dai haka ya faɗa, to shi yake na ƙwarai ne. Mu mun san da ba haka kallon mutanen ƙwarai suke ba. Don wallahi mutumin ƙwarai, idan na ƙwarai kace ka je kai cuta, wallahi idan ya maka wani baka bari, wallahi gobe bai tsaya da kai. Amma dole
Ba fahimci gabar ba. Na'am.
Ni fa ba haka nace ba. Abinda nace cewa na yi, zaɓen mutum na ƙwarai ba shi ne ba, shi wannan bai isa ba. Ko an zaɓi na ƙwarai, sai an sa masa ido. Shi sa na kawo misali da shugaba Buhari cewa ai Buhari na ƙwarai ne, to amma ai bai tsina wani abin kirki ba.
Wannan misali da kai daga ta kwamar da bai yi wannan misali.
Kawai dai wannan ko yan Zariya daman ba ku taɓa bari ba, duk abin da muka faɗa sai kun canja mana
ma'ana. Yar'adua ba da Buhari ba, don ina kamar kwatanci da Buhari gaskiya ba za mu da wasu ba. Buhari magana na ƙwarai ba na ƙwarai ba ne.
Muna godiya a maka dan Hausa.
Ubangiji Allah ta ce kula.
To muna godiya.
Wannan kawai dan Zariya ne, ka san da abin da duk da dai.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam rahmatullah. Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Eh, kuna tare da Honorable Imam na daga Adamawa.
Ina gudumawarka a cikin shirin? Sai ka rage sautin akwatin talabijin ɗinka.
Eh, a gaskiya manyan Najeriya nan ba su damu da talaka ba.
To fa.
Don ba talaka ne a gabansu ba, kowa damuwan shi ya samu position, ya zauna, ya tara kuɗi da shi da iyalinsa. Domin idan za ka duba irin soyayyen da mu talakan Najeriya muka nuna wa Buhari a lokacin Buhari. Ka fahimta? Menene abu na ci gaba wanda Buhari ya kawo mu 'yan Najeriya kafin ya bar mulki a shekara 8 da ya yi?
To fa. Har yanzu dai sautin akwatin talabijin naka yana dawowa cikin shirin namu, ba ma ji da kyau.
Na ce ba?
Eh, muna tare da kai, mun ji me kake faɗa, ka ci gaba da bayaninka.
To, sannan idan ka duba yanayin da yanzu talaka yake ciki. Eh, mana.
Aka maka Allah, sai ka rage sautin akwatin talabijin ka, domin sai ka ji kanka ne a cikin akwatin TV sannan ka ba mu ka yi bayani, kuma ba ma jin ka nan.
To, na ce ba?
Eh.
Idan ka dubi yanayin da yanzu talakan Najeriya yake ciki.
Na'am.
Su manyan waɗanda suke da wayannan ofis, wayanda ya kamata su taimaki wayannan talakawan, su ba su damu da yanayin da su suke ciki ba. Kowa kan shi kawai shi ne damuwan shi. Don me za ka zaɓi mutum ya je ya kare maka hakkinka, sai zai zama shi ɗin kansa yake karewa, ba wai karewa talakan da ya zaɓe shi hakkinsa ba.
Na'am. To muna godiya honorable daga a ƙasar Adamawa, muna godiya sosai.
Wani abu za ka
Saboda Kamar ka akwai matsalar sadarwa ne a tare da wayar taka ko kuma a wajen mu nan.
To, ba da na gode.
A comrade, muna da mintuna 2 da suka rage mana. Me za ka iya cewa dangane da waɗannan mintuna 2 da kuma kira-kiran da aka yi?
To, na farko dai gaskiya mai kira na farko ya magana Malam Aminu Kano da wanda ma har suka raba gadansa kan cewar ya bar 6,000
da gidaje biyu da gona ɗaya.
Kuma Har yanzu sunansa yana nan. Duk wanda ya shafi Malam Aminu Kano a cikin wannan rayuwa ta Najeriya za ga yana da mutunci da kima. To abin da ya kamata shugabanni su dinga koyi da shi kenan. Kuma ya ce a cikin wanda ma suka raba gadon akwai Malam Imam Wali, wanda Malam Imam Wali baba ne a gurina. Kanin mahaifina ne. So na ji daɗi da na ji ya ambaci sunansa a cikin wanda suka raba gado.
Masha Allah.
To Allah ya ji kansu da rahama.
Amin ya
Allah ya ji kan iyayen namu gabaki ɗaya.
Amin.
Kuma kamar dai yadda ka ji duk an mai da martani, duk dai ana kuka ne da irin salon shugabanci da ake ba.
Kwarai da gaske.
Duk kowa kuka yake, duka 'yan ƙasa kuka suke. Kamar yadda wancan karan na faɗa ne, mun cika shekara 63 da samun 'yancin kai, amma 'yan Najeriya ba sa farin ciki.
da samun 'yancin
'Yan nan ba a taɓa samun lokacin da aka ce gashi na 'yancin kai ba ne da 'yan Najeriya suka fito suka nuna fushinsu da halin da ƙasarsu take ciki. Wanda kuma kamar yadda na faɗa, kowa ya sani wannan ƙasa ba matalauciyar ƙasa ba ce. Wannan ƙasa ce mai arziki ta kowane ɓangare. Bai a kamata a ce ɗan Najeriya an zo ana bikin samun 'yancin kai ba, ana irin wannan kalamai da ake, ana cewar me amfanin 'yancin kan, ana cewar me amfanin mulkin siyasa. Wasu suna cewa kamar wannan ɗan zariyan nan ne ko?
Na mun gama ma ɗaukan kira, yanzu lokaci ne kawai.
Ka san sun fiye rigima. Wai ba shine yake cewa mulkin sojojin ya dawo ba?
Ba shi ba ne.
To ni dan siyasa ne, dan me zan ce mulkin soja ya dawo? Yanzu shikenan in mulkin soja ya dawo, yan siyasa da muka fara koya shikenan sai mu daina.
Na to
Ai gwanda a ƙyale mu mu koya, mu zo mu ga ko za mu iya yin wani abu. Kai ma ya kamata ka daina wannan aikin, kai koma siyasar.
Kowa siyasa kai dai.
Eh. Abin da ka tara a nan, tunda nan babban kamfani ne na wannan, ka je ka raba mutane su
To yana gari dai bari mu karkare a nan kafin nan mu shiga wani maudu'i ko masu kallon mu duka duka a nan za mu da sa'aya a cikin shirin da mu na yamu da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Suna na Abdul Fattah Sanan jagoranci shirin da ke wani fatan mu ne cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.